Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar hattara dai matasa masu neman trending, domin kuwa irin hakan ta kai ga Hizba ta cika hannu da wani matashi da aka yi masa bidiyo yana yi wa wata akuya shinshini.
Allah, akuyan nan kawai samu ne sai na riƙo ƙafafunta, sai na kawo bakina, sai na kama sansana kawai, amma mutane suna tunanin cewa wai abin ne. To na rantse da Allah, na rantse Allah, duk wanda ya zargi ni cewa ina mu'amala da ita, wallahi Allah ba daidai ba ne.
To sai dai hukumar Hizban daga bisani ta bayyana cewa tilas ne a yi masa ladabi. Masana kimiyyar yanayi sun shawarci mata, musamman ma dai sirara, da su takaita fita unguwa a 'yan kwanakin nan gudun haɗuwa da wata iska da ka iya awon gaba da su. Shawara ce dai kyauta. A daidai lokacin da dubin wani ɗan bijilanti ta cika da ke maye fake da agana da sunan sa kai, idan dare ya tsala kuma ya ɗau makamai ya afkawa jama'a 'yan ba ruwana ya shiga hannu. Rahoton shaka fashe na tafe, wanda irin salon nan da mata ke cewa yin hakan shine kadai hanyar da ake samun manema kai tsaye na tafe, wanda kuma da shine muke fatan karkare shirin a daidai wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira, wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari kuma mu leƙa hukumar Hizbar har wa yau, wanda hukumar anan ke bayyana yadda ta kamo wani matashi mai suna Shamsu Yakubu, mazaunin garin Makole da ke yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a nan Kano. Hukumar Hizbar dai ta bayyana abin da ta kira babban abin takaici da abin kaito da wannan matashi babu ko kunya aka yi masa bidiyo ya rukunkume wata akuya yana ƙoƙarin haike mata, a wani salo da a cikin bidiyon yake cewa wai ai burin sa ya yi trending, wato dai irin salon taɓaran nan da yanzu matasa kan yi da nufin dai wai su kewaye duniya, amma dai matakarkarin lamarin domin dai a samu kuɗin shiga. Sai dai hukumar Hizbar ta bayyana cewa wannan salon taɓara da rashin ta ido da wannan matashi ya nuna koke-koken magabatan yankin ne ya zo ga hukumar, wanda hakan kuma ba ta yi wata wata ba ta koyi himmatu sai ga wannan matashi ya zo hannu.
Yallaɓai, wallahi ba wani abu ne ya faru ba. Allah, akwai nan da na riƙe ta kawai samu ne sai na riƙo ƙafafunta, sai na samu sai na saka, sai na kawo bakina, sai na kama sansana kawai, amma mutane suna tunanin cewa wai abin ne lasa nake, ni kuma wallahi ba lasa nake ba, kawai dai ina dai fito da harshen ne. To shine wajen duwawunta nake.
Eh, ina kake sansana? To amma an ga ka zira har.
Ai labai ba zira ne ba wallahi, kawai ɗan hakan nake dan miƙa shi, amma dai ba wai taɓa ne ba, ni ma ina da hankali wallahi, ba abin da nake ji wallahi.
To me kake ji? Ka saba yin haka dama ka sansani ko kuma ka lashe dubura?
Wallahi yallaɓai, zan rantse ma da Alƙur'ani, na rantse da girman Allah ban taɓa wannan abun ba wallahi, wallahi ban taɓa ba, kawai ranar ne a tsautsayi kawai ya saka ni wallahi na je na yi.
To amma a bidiyon an ji kana cewa a ɗauka a yi lakin a tura, kaga ka saba yi so.
A wannan dai kawai dai na yi ne nake cewa so nake na yi trending, amma gaskiya ban taɓa ɗauka irin wannan bidiyon ba, na rantse da Allah ban taɓa ɗauka ba wallahi. Ko Ƙur'ani aka kawo min wallahi Allah zan dafa akan cewa wallahi tallahi ban taɓa wannan bidiyon ba wallahi in ban da rana. Kuma ina yi ma bidiyon ma na je na sauke su a TikTok ɗin, na je na sauke su.
Wasu za su yi zargin kamar kana mu'amala da dabba ne.
To na rantse da Allah, na rantse Allah, duk wanda ya zargi ni cewa ina mu'amala da ita wallahi Allah ba daidai ba ne. Na rantse da Allah ban taɓa mu'amala da wata dabba ba, na rantse da Allah. Kawai wannan tsautsayi ne Allah ya jirbo mu wannan jarabtar ta faɗo mini, wannan abu ya faru.
To me yasa ka yi wannan abu?
Wallahi ba komai, kawai dan dai na samu na trending nake so na yi, nake neman followers kawai shi ne, amma ban taɓa ba, kuma ni ban taɓa tunanin ma wannan abun zai zama haka ba. Saboda ina bidiyon nan na sauke su ma da kai. Dan Allah da annabi ina neman alfarma, dan girman Allah ku yi haƙuri, wallahi tallahi ban taɓa irin wannan bidiyon ba wallahi, kawai in tsautsayi ne yasa na yi. Allah dan Allah da annabi duk wanda ya ji wannan abu dan girman Allah ya haƙuri, wallahi Allah ba halina ba ne. Dan Allah ku yi haƙuri, dan Allah duka manya manyan nan dan girman Allah ina roƙon ku, dan girman Allah ku yi haƙuri, wallahi tallahi ba zan sake ba har abada, kuma wallahi tallahi ban ma taɓa yi ba wallahi tallahi in ban da wannan karan, kuma wannan karan ɗin ma na gaya ma sansana nake ko ina fito da harshe wallahi.
To da kake sansana ka ji wani abu ne?
Wallahi ba abin da na ji, kawai ni dan dai kawai ne wannan bidiyon kawai ne a lokacin, ba wani abu ba. A ni gaskiya ina da hankali ko ba haka ba ne, dan wallahi ban taɓa shan sigari ko ƙwaya ba, wallahi ban taɓa ba.
Sai dai a lokacin da Shamsu ya zo hannun jami'an na Hizba ya bayyana cewa lallai ya yi wancan bidiyo, to amma dai wai ai tuni ya goge shi, kuma a cewarsa ba ma fa komai yayi ba, shinshina kaɗai yayi, babu abin da yi.
To sai dai a lokacin da Hizbar ta bayyana cewa irin wannan salon taɓara da rashin hankali dole ne a yi masa gwajin ƙwaƙwalwa, matashi mai neman trending Shamsu Makole ya bayyana cewa tunda dai abin da ya faru ya faru, a yafe masa, domin kowai ai matan na tuba ba ta rasa mijin aure.
Ni ba zan ce komai ba, amma dai ni dai na san lafiya ƙalau nake gaskiya. Inda ban taɓa ba ma wani abu da ya faru gaskiya.
Ita ma dabbar an
Kenan ni ba zan ce komai ba, ni ina fatan dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, dan Allah na yi kuskure kuma wallahi ba zan ƙara ba dan.
Daga bisani muƙaddashin babban kwamandan Hizban na jihar Kano, Ustaz Mujahideen Aminuddin ya yi ƙarin haske, yana mai cewa irin wannan salon taɓara da matasa a yanzu suka ɗauka ba fa za ta saɓa ba. Hukumar Hizba a shirye take da ta yi wa kowane irin takadari ladabi a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso.
Dagacin Dawakin Kudu, wanda Allah ya taimaka ya hankali ya kan gado, wanda al'ummar gari suka kawo masa wani yaro wanda ya samu harshen sa yana sa a dubarar da al'aura ɗin akuya, wanda abu ne na ƙazanta wanda mu ba mu taɓa sanin irin wannan ba. A ce bakinka da kake wa Annabi salati da shi, ka je ka sa shi a najasa, kuma najasa da dabba, ina haƙƙin ɗan adam yake, ina haƙƙin dabbobi yake a nan? Wanda duk abin da muke zargi ma wataƙila wannan yaron ya saba. Kuma babban abin haushi, ana ɗaukansa yana cewa wasu yake samu ɗaukaka. Wace ɗaukaka irin wannan? Mun zo yaron nan mun yi hira da shi, addinin ma bai sani ba, cika-cikan musulunci bai sani ba, farlan alwala bai sani ba, surar Qur'ani ba wace ya kawo maka, sallan ma ya rasa yadda zai ya ɗauko ta. To irin wannan lalacewa da irin wannan ɓalɓalcewa da irin wannan tawaya ta haƙƙi, ba a san inda ma za a fara ba. To alhamdulillah, yanzu yaron za mu je masa test ɗin ƙwaƙwalwa, mu masa test na shaye-shaye, sannan mu duba lafiyarsa, sannan mu duba lafiyar akuyar, sannan kuma mu je mu bi mata haƙƙinta, a kai ta veterinarian ita ma a duba a gani ko ya sa mata wata cuta ko ya daɗe ma yana amfani da ita, sannan kuma daga baya mu ji gudanar da shi inda ya dace.
To da fatan dai matasa za a shiga taitayi gudun dai haɗuwa da Ustaz, domin kuwa hakan dai ba zai daɗi ba. A shirye-shiryenmu da suka gabata mai sauraro, a cikin rahotonmu na tsaraba mun kawo maka rahoton yadda da yawa wasu mata kan kashe aurarrakinsu da kansu biyo bayan rainuwa da kuma rashin gode wa ɗan abin da mazajensu ke kawo musu. To sai dai a yau dai wani bawan Allah ya bakunci filin ƙwaryar ƙira wanda yake bayyana cewa a lokacin da ya ji wancan rahoto tamkar da shi ake, wanda a halin yanzu maganan nan da nake maka mai sauraro tuni dai auren su ya rabu da matar tasa. Komai ya jawo hakan ba saboda irin wannan salo na rainuwa.
Abin da ya kana wannan shirin, ina son faɗakar da matanmu ne na Hausa abin da suke yi wa mazansu mai karamar sana'a ko wanda samun su bai kai ka ba, sai ga ana wulaƙanta shi wani lokacin. Bari ma an ka aure mace idan sana'a karama ce, za ka ta ganin wulakanci iri iri. Ka gani sana'a ta na farko leburanci nake na gini, sannan babu na tafiya yankan farce. To amma na kawo matan nan ta sai ta rena yayi man kaɗan, ai bai ishe mu ba. Yawanci matan ba sa ba mai ƙaramin sana'a haɗin kai ba, magana ta Allah. Haka na taɓa aure ɗaya na uku, yanzu ƴaƴan ma suna gida. To haka nake fita in yi wannan sana'ar in kawo. Gaskiya ni in dai garin Allah ya waye, dina za in kawo, ina kawo ina za abin da a ci ina iya bakin ƙoƙari. Wallahi dina za in kawo a ci ina iya bakin ƙoƙari ina yi. Idan ba leburancin buga bayan nake ko tafi yankan farce. A yanzu ka yanka kayan farcen da yankan farce nake yi, yankan farce nake yi. A yanzu dole za ta iya aure na, sana'a ta leburanci ne da yankan farce. Dole ta za ka aure na, ni ba zo ne haka ni ba yaro na dan ja da na kai shekara 40 a duniya.
A nan gaba akwai yiwuwar da za ka ƙara?
Eh gaskiya kam, in dai na samu wadda ta gan ne mata ni ma mun zan yi aure.
Sai dai ya ce a halin yanzu dai ya murmure daga wancan ciwo na rabuwa da matar tasa, kuma a shirye yake idan dai har an samu wadda take a shirye kuma ta shirya za ta zauna da shi, yar madaidaiciya haka, yar dima-dima, kar dai tafiya siranta da yawa, to fa irin wadda yake buƙata kenan.
Dan ba zauna haka ba, kaga na Wala dole ta samu, dole ta samu.
Kamar budurwa ko bazawara? Amma ba za a rasa wataƙila kai abin da kake so.
Eh gaskiya ne. Gaskiya ne, ba a rasa ba, amma san samu na ne, tunda shi aure wajibi ne mutum, ba gaskiya ba. Tunda ni kaga na manyanta, na kai shekara 40, to ina sa duwa Allah dan da ita, ko budurwar ko zawar, duwan Allah ya dan ita shikenan.
Amma wai kai a san ka wanne ka fi so?
Eh to ne ga wani budurwa zamu ne, gaskiya kamar wani budurwa.
Misali.
To ni duwa ta samu dai gaskiya ina son ta wallahi, albarka.
Wataƙila ba za a rasa zaɓin ka.
Eh gaskiya to zaɓi na dai gaskiya ina son budurwa, san samu na ne gaskiya.
Abin nufi doguwa ko gajeriya?
Eh to gajeriya gaskiya ita na fi so.
Kamar siririya kenan ko ƴar lukuta?
Eh gaskiya na fi son siririya. Yawwa, na fi son siririya wallahi shine.
Kai kana ganin sai ta fiye riƙe ka?
In dai ba ta raina abin da zan kawo ba shikenan. In dai ba ta raina sana'ata ba shine. Shi aure zan nuna zan samu matsala, yau zan samu saba. To so nake a samu da Allah za mu tare da ita, ko ta munne ko munne ta, albarka annabi.
To ai dama masu iya magana kan ce shan koko ɗaukar rai, Allah dai ya sa a dace. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci, a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Aisha Rabi'u Musa, sai kuma Aisha Ibrahim Gwani da kuma Ramlatu Labaran Tanko. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.